Ruwa lafiya.
Na'am.
Yana tambaya ne akan alwala wajen shafa kai. Ya ce shin sai ruwan ya taɓa can ƙoƙuwar kai ya tabbata an shafa kan, koko dai kawai shafawa za a yi a sama ya wadatas?
Yawwa, shi abin da Allah ya ce wamsahu, karanta aya, ya ayyuhal ladzina.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Shikenan, magana ta ƙare. Allah da ya ce ma ka shafa kai, to ya gama da kai. Inda wankewa yake so, ai shi ya halitta kan, ya halitta ruwan. In wankewa yake so, sai ya ce he ka wanke kan duka. Da ya ce ana so a wanke ƙafa, a wanke huska, a wanke hannu, sai ya ce yaya? Fagsilu, ya ce masu su fagsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Saboda haka wankewa kuma kaga tana buƙata a kwarara ruwa ne su zuba. Wa aidiyakum ila almarafiqi, haka su ma hannuwa da ake da buƙata a kwarara ruwa, yaya ya ce? Sai ce a wanke. Haka ita ma kafa. To shi kan shahawa kawai ya ce a yi. Don haka za ka taɓa ruwa ka shafa kan nan naka. Don haka babu buƙatar sai ka kwarara ruwa sun zubo. Lahu akbar. Malaman hadisi su kuma suka ce idan kana da rawani to ka shafa bisa rawani. Kaji shegantaka yana nan ko Bulugul Marami kadiba akwai shi. Wai in sannan kuma wajen wanke kafa kuma suka ce idan kana da takalmi sau ciki to ka shafa bisa takalmin, ba ya ka hiddo kafa ba. Eh, sai a wanke bisa takalmin. Sannan kuma wai an yadda idan kai matahi ne ka yi kwana 3 ma baka hiddo kafa ka ciki ba, duk sanda za ka yi ɗaula shafa ga takalmin. Sai wani ya tambaya ya ce to aka yi ma annabi ƙarya ba fa mun yadda annabi ne ya faɗi ba. Shine aka tambaya aka ce to annabi in mutum ya wuce kwana 3 babu laifi? Sai ce in duk sanda ka duk kwanakin da ka ga dama kawai yayi maka. Saboda haka ba ka hiddo kawai. To a musulunci kuma ba haka ba ne. Har in akwai wani dalili wanda ya sa ba za ka samu damar yin alwala ba, to in kana cikin sallar tsoro wadda Allah ya yi bayani a kanta, fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan wani dalili ya sa za ka yi sallar ne a tafi, wannan amma uzuri akan komi. Amma har ka samo ruwa za ka yi alwala, a ce wai ka shafa bisa rawani, ai lalacewa kuma ta kai lalacewa. Ai shi rawani ba kai ba ne, saboda ai ana cire rawani a aje shi 12n dare, to shi kai fa ana cire kai shi. To yaya, an gama ko sai me?
Tambaya ta gaba. Wannan ya ce shin wai malam dole ne idan mutum ya kai azumi sai ya yi sallah ya sha ruwa, ko kwadai ba sai ya yi sallah zai sha ruwa ba?
To shi abin da Allah ya gaya maka dai ka kai azumi zuwa dare. Allah mai girma ɗaukaka ya ce uhilla lakum lailata siyamir rafas ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum, ko kuma da ya ce alimallahu annakum kuntum fakulu washrabu hatta yatabayyana.
فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Kaji Qur'ani, summa jimla sajjin. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ce summa atimmu siyama, sannan ku cika azumin ku ilal laili, ba a ce fil laili ba. Inda an ce fil laili to sai ka shiga cikin shi, amma ilal laili zuwa ga daren, da rana ta ɓace dare yayi. Ina fata an fahimta. Mun sha karanta wannan amsa kamar da Allah ya warware mana, ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha, sai ce wal laili idza yaghshaha, dare lokacin da ya lulluɓe rana. Saboda haka ashe in ka cire man darura ta hadari ko wani abu, duk sanda kaga baka ga rana ba to mine ne? Dare ne ya lulluɓe ta.
Gaskiya ne.
Sai ki ce ai falan ma janna alaihi lailu ra'a kaukaban qala haza rabbi. Saboda haka sai dare yayi tauraro ya hito, To ai akwai tauraron da da rana ma ana ganin shi. Ba sai na ɗan adam ba. Tauraro da rana ma yanzu da an yi lulumi sai ga tauraro ya hito. Berjet za ka gansu. Saboda haka da aka ce masu ma'atin siyama ilal laili, in dai rana ta ɓace to dare ne ke lulluɓe ta in ka cire man darura. Darura irin ko dutsi ko hazo ko hadari ko buji ko wani abu mai kama da haka nan, ko kuma ka shiga tsakiyar birni ta ɓoye bayan bene. To in dai ba wannan ba ne, Allah ya gaya maka wallaili dare aya ne a wani lokaci iza ya gishaha, lokacin da ya lulluɓe ta ranar nan. Saboda haka da rana ta ɓace lokacin shan ruwa ya yi. Eh? Yawwa, dare ne ya ɓoye ta. Saboda haka labarin sallah, za ka yi sallah ko ba za ka yi sallah ba, wannan ya rage naka. Shi dai Allah ya gaya ma summa atimmu siyama ilal laili. An fahimta? Yawwa, wanda kuma misali ya gama sallah da ya samu ya zanna yana diddiba yana ta cewa to ai, to wannan kaga ba aya yake magana ba. Ba mamaki ko mun daɗe ana yi, ko haka aka gaya mana, ko malam ya ce mana haka, malam ɗin ƙarya zai. Eh, zaro ido. Eh. To yanzu kana nufin malam ƙarya zai yi kenan? To ita aya hukuma. Kila alfarma za a yi ma malam abi bisa aya kenan. A ji lahira mu sha kallo. Me yasa aka ƙaryata shehunnai? Ai dalili kenan, son rai barin aya. Saboda haka idan aya ta faɗi magana ta ƙare. Ba mu buƙata a yarda da bayaninmu. Bayanin da muke so a yarda da shi na aya, in dai aya ta faɗi shi kenan. Saboda haka ko wata rana ka yarda da wani bayani ka ce wurinmu ka ji shi ba aya, to ba mu ba ka, mun zare hannunmu. Duk abin da ba aya ba ce ba mu ce ka yarda da shi ba. Don idan muka je lahira ba yadda za mu yi da kai. Aya kawai ita ce magana. Shi yasa muka yi iyakan ƙoƙarinmu duk abin da za mu faɗi mu tabbata akwai aya. Don haka duk abin da kuka ji mun faɗi ma wanda kuka ji ba a ja aya ba, to mun yadda a tambaye mu a ce bayanin da aka yi wuri kaza ina aya tai, saboda kai ma wata rana ai zaka gaya ma wani. Amma duk abin da kuka mun faɗi kawai mun zara ido, a tambaye mu inda yake rubuce. Saboda in ma ba ku tambaye mu, in an je lahira sai an yi tambaye. Gara a yi ta tunna, a yi ta ta ƙare. In magana ta kai lahira akwai matsala. Shi yasa muka yi ƙoƙarin duk abin da za mu faɗi sai mun tabbata akwai aya. Duk abin da ba aya ba ne nan baka jin shi bakin mu. Ta waya?
To, wannan mai tambayar, kamar yadda farkon tafsirin nan an yi bayani akan tambayoyin da suka dace a zo da su kuma su ne ya dace a ansa. To wannan ta saba ma ra'ayin.
Ta saba ma abin da aka tsara ko? Dukkan su biyun na ga rubutun na mutum ɗaya ne.
A wannan dai guda ɗaya.
To ci gaba. Ka yi ta karatu nan?
Wannan mai tambaya shi yana tambaya ne akan menene hukuncin matan da ke zuwa wajen wa'azi amma kuma ba sa zuwa islamiyya don koyon karatun addini, kuma bayan wannan suna zuwa wajen wa'azin ne don gulma da faɗace-faɗace. Yana so ma a jawo ra'ayin matan akan yadda suke surutu da yawan faɗace-faɗace a wajen wa'azin.
Gaskiya ne, wannan ya yi bayani mai kyau, ya yi mara kyau duka, kuma kowanne sai an bi shi baya, an bi shi ɗaya bayan ɗaya. Ciki akwai suka, in ka kula akwai alif da suka. Ko ka gane ba? Ya gauraya khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Saboda haka in an ga inda ya kwanta sai an tono shi. Cewa ya menene hukuncin matan da suke zuwa wurin wa'azi amma kuma ba su zuwa islamiyya? To koyar da karatu da aka ce mata su koyi karatu, Allah ya faɗi tsarin.
Wazkurna ma yutla fi buyutikum.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Dole.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Ashe da aka ce wazkurna ma yutla fi fil madarasati aka ce ko fi buyutikunna? Ashe mace wannan ɗaki makarantarta ne, wajibi ne kai za ka koya wa iyalinka karatu, dole ne, wajibi ne. Kai ka mance yadda kuka yi da liman ma, ya ce ci da sha da ɗakin kwana da koya addini, ko ba haka aka yi da liman ba sannan ya ɗaura auren? To ya kamata tun wurin yana fara lissahi walin kai ce tsaya, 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 ci da sha da ɗakin kwana wannan mun yadda, amma koya addini a ɗora akan ustaz, a ce yaron nan ƙarami ne. Gaya mana, liman ya ɗaura auren? Kuma abubuwan nan da aka lissafa, ci da sha da tufatarwa da ɗakin kwana da koya addini, su ne aka lissafa guda biyar. To aka yi kawari guda ka ba liman, in gaskiya ne ware ci da sha ka bashi mana, da an ji kunya. Shi ma ɗan wayo ne, ai in ka bashi ci da sha da sutura bai yadda. Kuma karantarwa, diba tsarin da ake yi. Za a zo a tara ma matan jama'a, ka miƙe tsaye gabansu kana rubuta alli kana masu bayani. Kai ka san yadda Allah ya ce dukkan annabawa, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum mi
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Kaji Qur'ani ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum mi azwajan wa zurriya. Kaji fa, Allah ce dukkan annabawa suna da mi? Suna da matansu, suna da zuri'a. To ya nuna ma annabawan suna sha'awa kenan. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. An ƙawatawa mutum sha'awar mata. Sai ka zo ka tara mata da sabon aure da tsohon aure da mai haihuwa da mara haihuwa, ka tara su gaba, ka miƙe tsaye kana cewa wannan sa'un kenan. Sai aka ce ai kai, ai su ustazan nan suna da tsoron Allah. So nawa ana abin kunya, dan dai nan ba filin tonon silili ba ne. Da he sunan ma he mun yi list din sunayen, mu ce wane an kaza unguwa kaza, wane an kamo shi cikin sif. Da mun yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Buga waya shi aka yi ta ringi. Gemin shi ya kai bayan nan. Ɗalibar shi ce kuma, billahi lazi kana matsa mai kai ka wurin shi. Bai na ashe ko? A bari haka nan? Ta. Cikin sif aka kamo ja'iri. To, Allah shi kare mu. To saboda haka abinda Allah ya gaya mana kai zaka koyar da iyalinka. Sauraron wa'azi kuma ayoyi ne barkatai ga sunan mun shaja. Ka mance Annabi Sulaimana ya aika wa wata mata takarda ta zo ta musulunta, ko? Malaman kuma sun raɗa mata suna, ko? Eh, suka ce Bilkisa sunanta. To mu dai Allah ya gaya mana mata ne. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. To matan nan da ta zo, Annabi Suleiman ya ce qila a haka za arshiki? Qalat ka annahu wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Qila laha udkhuli sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Qala innahu sarhun mumarradun min qawariran kumsa. Sai ya ce mi? Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Sulaimanan ho wa'azi yayi mata, ta ji tsoron Allah, ta musulunta tare da Sulaimana, har ta yi nadama ta ce na zalunci kaina, kuma ita ta zo ba shi ya je ba. Allah gafarta malam.
Ta zo wajen wa'azi, an mata wa'azi kuma ta musulunta. Kuma sannan sauraron nika ji, shin Fir'auna kafiri ne ko musulmi? Matar shi fa, to Fir'aunan ya yi mata wa'azi ya ce ta musulunta? Wurin Annabi Musa ta ji wa'azi kuma ta yi imani, kuma har Allah ya ba da labarin ta cikin Qur'ani. Koko dai kana tsammanin Fir'auna ya mata wa'azi ya ce ta musulunta? Kuma yanzu nan muka ja ayan nan, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'inaka. Allah ce ya kai annabi, idan muminai mata suka zo wurinka akan za su yi mubaya'a ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bi butanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin, ya ce fa bayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Kaga ashe da an kafa musu sharuɗa, an masu wa'azi kenan da sharuɗin wala yasriqna, wa'azi ake masu, wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina arjihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin. Duk wannan dokokin sai aka ce to fa bayi hunna. Gashi aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul li azwajika wa banatika, sai aka ce wa nisa'il mu'minina, ga yawa matanka, sai da aka ware nashi daban, wa banatika da 'ya'yanka, sai aka ce wa nisa'il mu'minina, ka gaya wa matan mu'mine. To gida gida zai biya sallamo? A fa binciki ƙur'anin nan. Eh, kaɗan kenan fa, a binciki ƙur'anin nan fa, a tsaya a san ƙur'anin nan, banda sabkar zuƙu, banda daga shekara sai shekara. Tambaya ta ƙare? To muna fatan Allah shi ƙara mana taimako. Allah kai mana.